Yau ma zan yi sulhu, Allah sa ya nasara.
Saka ma da alheri.
Da Allah, malumanmu na jami'a, Allah ya yi muku arziki tun da ya ɗauke ku ya ba ku mumbarin malanta, to kar ku waiwaye baya. Na ji wani Inyamuri, wai minista ne ko wane ne, sai ya zage su. Na ce a wannan ku rabu da su. Wancan da a tarihinsa sai ka samo gurin kisan Sardauna haka siddan, a tarihin mutum sai ka samo gurin kashe Tafawa Balewa haka siddan, a tarihinsa sai ka ga gurin wato lalata samari da shan giya, a tarihinsa sai ka tarar da shi ne ya fito ya ce a raba ƙasa. To ko an ce an yabe, an yabe, ka zo, zo minista, zo kaza, yana nan yana tuna Biyafara watakila haka ne. To idan ya ga da shugaban ƙasa da ASUU za a shirya, sai ya ce bari ya zagi ASUU a watsar, a fasa, kowa ya rasa, sai dai ku ku rasa 'yan Biyafara. Malumanmu na ASUU, ku yi haƙuri, ku manyan mutane ne, kuna da daraja, Allah ƙara muku daraja, aikinku na alheri ne. Menene karantarwa? To dukanmu da mu masu wa'azin da shugaban ƙasar da waye, duka almajirai ne na malaman jami'a, haka ne? To mu kuma mu rama alheri da alheri. Wallahi da za a nuna maka abin da Buhari ya tarar a gwamnatin da ta wuce, wallahi banda dan baiwa ne, wallahi da ya gudu ya ban ladansa. Amma ni ba da ka na faɗa ba. Yana da wani ƙaramin Obasanjo da yake taimakonsa ko yawa. Da ya tafi Ingila, sai shi ƙaramin Obasanjo ɗin ya ce wallahi da shi ne a matsayin shugaban ƙasa da ya ajiye. Wannan ma ba ya faɗa ba na. To amma shi Buharin ya ajiye? Wallahi akwai wanda suka ce kun ga zazzaɓin nan da ya mai ƙarfi, leƙawa kawai yayi ya ga yadda aka takarkasa Najeriya, shi kuma yana son ta ɗore. Sai da ya kwanta, Shi'a suka ce yau zai mutu, ɗan ɗariƙar Tijjaniya suka ce yau zai mutu, wasu sarkinsu na Bauchi, amma wayansu su ba sa cikin wannan abu. Mu kuma Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tsantsar muka tashi muka yi ta addu'a da mu da 'ya'yanmu da matanmu, Allah ka kuɓutar da shugaban ƙasa Buhari, ka maido mar da lafiya, ka maido da shi cikin ƙasa, ka ba shi iko, ƙasar nan ka gyara mana. Sai Allah ya ansa ta mu addu'a. Ko ba a ansa ba? Ya ce aka yi kasan Allah tamu ya ansa na ce ga yadda na yi na sani. Ɗaya ya ce ya mutu kar ya dawo, mu mun ce Allah ya sa ya dawo. To wanne aka yi? To Allah tamu ya ansa. Yawwa, mun gode wa Allah. Shugaban ƙasa, wato wanda Allah ya ɗaga darajarsa da ilimi, wala kar mu wulaƙantar da shi. Yanzu mu daraja malaman mu saboda Allah. To an ce da ku malaman jami'a kun yi aljihu cikin aljihu, can da can da can da can, kuna shan ruwan tsuntsaye. Yawa, ku je ku yi darasi a wannan jami'a, ku je ku tashi furr, ku je ku yi girma ya kama ka, can baka bayar sosai ba, can baka bayar sosai ba, can baka bayar sosai ba. Don Allah, ɗaliban da za a musu karatu, malaman su na shan ruwan tsuntsaye, karatun su ƙarfi zai yi ko rauni? To mu na 'yan Najeriya ƙarfin karatu muke so ko rauna? Sai aka ce an toshe aljihwai, tsaya inda kake ka karantar. An yi single account. Yawa malaman ASUU suka ce ba za mu yadda ba. Ce to wani ya ce to kai bai ka fahimta dalilin da malaman jami'a suka ce ba za su yadda ba? Na ce a an fashe an bar su ne. Su suka karantar da su shugaban kasa, suka karantar da su Alhaji Sani, suka karantar da Da 'yan majalisa da kaza, an ce yawancinsu albashinsu baya wuce 500,000. To amma almajiransu a majalisu akwai mai ɗaukan miliyan 10 a wata. Kai, an yi mugu rabo. Wa zai iya shiga majalisa ba karantarwar malamin jami'a? To shi 500,000, almajirinsa ga mota, ga gida, ga albashi miliyan 10. Aka ce a ransa ne akwai wanda fa baka sani ba, na wayansu fa miliyan 20 ne almajiran nasu. Sa yi ƙara ko su shiru? Da ya sun yi shiru, sun ce to tunda sun fashe sun bar mu, bari mu ringa shan ruwan tsuntsaye, in je can fur, can fur, can fur, karatu ba ƙarfi. Sai ce mu ba mu yadda ba. To sai aka ce dan an ce muku an yi single account ku dinga ihu. Ba single account ne ya dame su ba, kun wulakantar da su, ba kuɗi, ba abinci, ba gurin zama. Tun mutum na yaro yake karantarwa. Kai, wannan ƙasa akwai gyara kan malanta. Kai, ka abin da ya na daɗa gane akwai gyara? Shekara kamar 9 da suka wuce, 'yan kasuwa sun fito daga Gombe za su je Kano ko Jos, ban sani ba dai. Da aka zo su 'yan fashi da makami suka tare hanya. Za ka zo ga kai ka za ka zama ya sana'a ka, mutum ya ce ɗan kasuwa ne, lokacin ba a dinga transaction ɗin nan da suke cewa ba, sai su ma doka, kawo kuɗi. Da wani aka zo da shi sai ce ni malamin makaranta, zai ka ja kai koma can. Barayi, barayi ma sun tausaya wa malamin makaranta a Afirka, ko a Najeriya ko a Masar. To kun ga daidai ne ya zama malaminka shine abin tausayin ƙasarku? To ina roƙon mai girma shugaban ƙasa, iya girman da Allah ya baka, da gaskiyar da Allah ya baka, da rufin asirin da Allah ya maka, wadda duk duniya ta gani. Don Allah, wa yake ruwan sama? Ya mana a Najeriya zamanin mulkin Buhari ko bai yi ba? To Allah ya nuna yana tausayin ka, shugaban ƙasa. Ina roƙonka don girman Allah, ka taro masanan ku na harkoki, don girman Allah ku ƙara wa shugabannin jami'a albashi mai gwaɓi, mai daraja. Wayannan yaran nasu da suke ɗaukar miliyan 10 ba su kai su ba, ko sun kai su? Don girman Allah, majalisar dattijan Najeriya, kuma almajiran malaman nan ne fa, da Allah tausaya wayannan bayan Allah, ku yanka musu albashi na mutunci, ninkin ba ninkin. Don kan ce maka ninkin ka ce to mun mayar miliyan, ninkin ba ninkin. Na ji wata murya ta fita, amma ba ni na ji ba, gaya mun akai. An ce wani daga cikin shugabannin ASUU ya ce kalmar da aka zage mu, an zolaye mu ne da mu barantar da ƙasa. Ya ce to mu ba za mu kula zagin ba, ai ba sunanmu aka kira ba. To ko sun kira sunanku, ku yi haƙuri. Tsohon ɗan Biyafara sharri ne. Ya zo yana zagin ku, so yake a raba ƙasa. Duk wani tsohon ɗan Biyafara ya manta da ina son tawayen ne? Muna sa rai za su riƙe mana amana? Me yasa ba mu yarda da su ba? Sun taɓa cin amana kan amana kan amana kan amana. Don me za mu yarda da su bayan Allah ya nuna mana su?
Saka ma da alheri. Saka gama lafiya.
Ko da ka ya jama'a, malaman jami'a, na yaba muku da kuka ce ba za a zolaye ku ba. Allah ya muku albarka. Shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, Allah ya maka albarka. Yan majalisar dattijai, wato a Cewa gyara kayanka, ni ba cewa na yi sauke mu raba ba. Ni suna ban albashi ne? Har noman nan da nake, duk turaktocin Najeriya nan, wallahi sai bana na fara samu dan tattali na, na je na sai wata tsohuwa. Ni duk ma raba manoman, ni ban da ni, ba wanda ya bani. Wasu suna nan a kwakwance a gari, ba su san inda ake kama fatanya ba, amma idan Buhari ya sako kuɗin manoma, su suke karɓa. Wasu suna nan a ƙauye, ga zaman ƙauyancin, ga cuta, su ma ba sa noma. In an sako kuɗin sai su kwaci. Wallahi ana sako kuɗi jama'a, ko kuna jin ba a sakowa? To amma ya iso hannunka kai manomi? Inda ya siko hannunka, mu da ma sun ba mu takin da sauƙi, to da ya fi. Amma dai ni komai aka yi, ba zan manta alherin Buhari na a ce shugabanka bai taɓa zuwa Amerika ya faɗi a taro ba. To ya samu rufin asirin Allah.